Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake tattaunawa da masu fashin baki da masana da masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Ni ne Sha'ib Mungadi, kuma ni zan gabatar da wannan shiri a yau. A tare da ni wato akwai Sheikh Hussaini Zakariya, ɗaya daga cikin mashahuran malaman addinin Musulunci da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna ne da akan wani al'amari wanda ya addabi al'ummar Najeriya a wannan lokaci. Wannan kuma ba wata matsala ba ce, matsala ce ta fyaɗe wadda take so ta zama ruwan dare gama duniya. A 'yan kwanakin nan an samu alƙalumma daga hukumar tsaro ta ƙasa, wato hukumar 'yan sanda ta ƙasa, inda babban sufeto janar na 'yan sanda yake cewa a cikin wata 5 kacal an samu rahotanni na fyaɗe har guda 717. Wannan ko shakka babu ba ƙaramar fitina ba ce ga al'umma. Idan za mu iya tunawa, a can baya an samu irin waɗannan matsaloli a garin Daura, inda ma'aikatan tsaro, musamman 'yan sanda na jihar Katsina, suka bankaɗo wata makaranta wadda aka ce haramtacciya ce, inda aka tara 'ya'yan mutane kuma ana zargin cewa ana musu fyaɗe a ciki a wannan makarantar. A Sokoto ma an samu wani malami wanda yake fyaɗe da ɗalibansa mazaje. Haka kuma an samu irin wannan matsala da 'ya'ya maza a Kaduna, inda aka samu wani yaro wanda aka ɓata har tsutsotsi suna fita daga duburarsa. Haka kuma a jihar Jigawa, a nan babban birnin tarayya ma abin ya faru, inda wani malamin makarantar boko ta kurame ya ɓata wani ɗalibinsa kurma, shi ma har ya sa gyambuna da miyaku suna fita daga al'aurarsa. Irin wannan bala'i bai tsaya a kan 'ya'ya maza ba, duk da cewa na 'ya'ya mazan ne abin da ba a cika gani ba a tsakanin al'umma. A fyaɗe tsakanin 'ya'ya mata shi ma ya zama ruwan dare, abin ma har yana so ya wuce abin da hankali ke iya ɗauka. Mun gani abin da ya faru a jihar Kaduna, inda wani uba ya lalata 'ya'yansa na cikinsa mata 'yan shekara 7 da shekara 10. Haka kuma an sami a nan garin Kaduna inda wani jinjime man ƙato ya ɓata wata yarinya 'yar shekara 5, ya mata fyaɗe har ta mutu. Kuma samu a jihar Jigawa inda wasu ƙatti su biyar suka danna yarinya 'yar shekara 9 suka yi mata fyaɗe har ta kwanta a asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai. Wannan bala'i yana so ya fi ƙarfin hukuma a Najeriya. Wannan daɗi ne bisa ga abin da shi ma ba a saba gani ba, wani bakon abu inda tsofaffi suke lalata da ƙananan yara, wani lokaci ma jirajirai 'yan watanni, ba ma shekara ɗaya ba. A saboda wannan ne na gayyato wannan mashahurin malami domin mu tattauna wannan al'amari da yake hukuma ta tsawata, 'yan jarida sun yi yayata, sa'an nan ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama su ma sun taɓuka rawar gani a cikin wannan al'amari, amma duk da haka abin sai yana ci gaba-gaba. Saboda haka ne muka gayyato malamin addinin Musulunci domin mu tattauna ko watakila al'umma za su faɗaku da wannan shiri namu na yau. Algafta malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, kamar da yadda jama'a suka ji, yau tattaunawa mu za ta tsaya ne kacokau akan wannan mummunar ɗabi'a da ta faɗa ma al'ummarmu ta Najeriya. Ba kudu ba, ba arewa ba, ba gabascin Najeriya ba, wato ba yammacinsa ba, kuma ba arewacinsa ba. Ko ina wannan matsala ba tsakanin ƙabilu Tsakanin mabiya addinai daban-daban da kuma tsakanin wato ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa, wannan abin yana yaɗuwa kamar wutar daji. Alaga wata malam, don za mu fara wannan shiri, yana da kyau ma mu ma fitar da ma'anar wannan abin da ake kira fyaɗe. Wai ma menene fyaɗe tukuna?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai tukun, wannan matsala ta fyaɗe matsala ce tsohuwa ƙwarai da gaske. Ta daɗe da ɗan adam tun lokacin da Annabi Adam ya baro inda Allah ya halicce shi zuwa duniya, kuma ta yi watsu a cikin duniya ƙarama a wancan lokacin, sannan gashi ta watsu a cikin duniya a wannan lokaci mai girma. Kusan babu wata ƙabila, babu wani yare, babu wani sashe na duniya wanda yake wato wannan ciwo na fyaɗe ko masifa ko bala'i ko fitina ta fyaɗe ba ta wato shiga wannan lungu da saƙonsa ba. Kuma musulunci na ƙarshen nan, wato musuluncin da manzo Allah sallallahu ya kawo, ya tunkari wannan matsala kuma ya yi bayani a kanta kamar yadda malamai suka yi, wanda za mu yi magana a nan gaba. Amma abin da aka ce fyaɗe, wanda wato shine yin zina inda mace ne, ko luɗu idan namiji ne, da ƙarfi ba da yardarsu ba, ko kuma da yara ƙanana wanda ba a neman yardarsu, ƙarfi aka nuna musu.
Ko kuma hankalinsu bai kai inda ma za su yarda.
don Yawa, don hankalinsu bai ma san inda wato inda al'amarin yake ba. Kuma a nuna musu wani lokaci makami, ko za a kashe su, ko za a hallaka su, ko kuma a ruɗe su da wani abu ɗan ƙarami wanda yake suna sha'awarsa idan yara ƙanana ne, ko kuma idan sun shiga a yaudare su kenan, ko kuma idan manya ne, wato a dakaci wani lokaci inda ihunka banza, a nuna masa ƙarfi na tuwo.
A ribace su.
A ribace su, wato a yi zina da su idan mata ne, ko a ruɗu da su idan wato maza ne, ko kuma inda aka amince da su, aka saki jiki da su, su yi irin wannan ɓannar, irin wannan aika-aika, irin wannan ta'asa. To duka wannan ana kiran shi fyaɗe a musulunci, kuma yana da wato matsayi babba a cikin manya-manyan laifuka. Har ma kwanan nan, wato 'yan shekarun baya da suka wuce kaɗan, malamai sun yi ijma'i a Misra cewa a cire fyaɗe a ƙarƙashin hukuncin zina, a yi masa nashi babin daban.
To dama ai na so in tambaye kamar ko akwai bambanci tsakanin fyaɗe da zina? Yadda akwai bambanci, mai bambancin su? Domin abin da yasa zan maka wannan ko na yi maka wannan tambaya, saboda mafi yawan abin da ke sa masu fyaɗe a Najeriya suke kuɓuta daga hannun hukuma, saboda yunkurin da hukumomi ke yi na su yi masa shari'ar fyaɗe kamar ta zina. To matsawar ko aka ce a yi shari'ar fyaɗe ta zama irin ta zina, to yana da wahala a yi ta.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, to me bambancin su?
To zina ita wannan ana yin ta ne da yarda, ko mutum ya biya kuɗi ga mazinata mata, wato kilaki ko karuwai, ko kuma wato ya nuna soyayya da ƙauna, ya yaudara ta hanyar soyayya, ya ribace ta, ya kwanta da ita, amma da yardarta. Haka shi ma namiji maluwaɗi, wato karuwan namiji wanda yake sai da bayansa domin wata buƙata tashi, da yardarsa da sanin shi.
Mai sana'ar
yin sana'ar yin wannan. To wannan shi ma zina ce, amma tsakanin maza da maza, wadda ake ce mata luɗu. Kamar yadda yake akwai zina ko ita kuma tsakanin mata da mata, su ma wanda ake kira maɗigo.
wanda ake kira
Su ma duka ana kiransu zina, amma suna da kashinsu da babinsu da fasalinsu a cikin wato ƙarƙashin shari'ar musulunci ta hukunta irin wanda ya wannan aika-aika. Mun gane ko? Saboda haka wannan akwai yarda, wannan babu yarda da ƙarfi, kowane irin ƙarfi, ko ƙarfi na hukuma, Idan ma'aikata ne ko kuma 'yan sanda ne, wato kamar 'yan sanda ko sojoji, an tafi filin daga ana yaƙi, su kama mata su yi musu fyaɗe, ko kuma abokan aikin su yi musu fyaɗe, ko 'yan wato 'yan fursuna, gandarori su musu fyaɗe da sauransu. Duka wannan ana kiran shi da zina, wato zina da ƙarfi, don haka ta zama fyaɗe.
To wato idan na fahimce ka, shi fyaɗe wato kaman combination ne, wato abu biyu ne aka haɗe, da zina da kuma wannan laifi na tilastawa.
A'a, shi fyaɗe ya wuce abu biyu.
Na'am.
Akwai zinar,
Na'am.
wato wanda yake laifinta yana nan, yana nan, za mu magana akai in Allah da.
Yana nan daban Na'am.
Sannan akwai yin amfani da ƙarfi, tilastawa da ƙarfi.
Eh, a ƙwaci mace kenan.
A ƙwaci 'yancinta.
A ƙwaci mutuncinta.
Mutuncinta. Sannan akwai yaudara, wanda bature ke cewa seduction, domin a ɓata budurtakarta idan budurwa ce, ko kuma a ɓata mutuncinta idan ta taɓa yin aure. Sannan akwai cin mutunci na tozarta wanda aka yi masa haka, don ba da son sa ba ne aka yi wannan, mace ko namiji. Sannan akwai raunana wanda aka yi ma da ƙarfi, a ji masa ciwo ko a ji mata ciwo, wataƙila ma har abin yakan kai ga mutuwa, kamar yadda ya faru kwanan nan a Sabon Layi a Kaduna. Mutum bayan ya yi laifin kuma ya ɗauko ya ajiye a cikin masallaci, ko a ɗauka ya saka cikin coci, kamar yadda aka yi a waɗancan garura ɗin.
Edo da Oyo.
Yawwa. Sannan akwai tozarta mutum, idan ya fito tsakanin mutane za ka nuna shi ko nuna ta, a ce, a kaga wance ita ce aka yi mata kaza, kaga wane shi ne aka yi masa kaza, shi kenan a samu shi tabo na kyama tsakanin al'umma.
Idan ma zan ƙara mala, akwai wato tsorata mutum, domin mafi yawa matan da aka yi mafyaɗe za ka ga za su kasance cikin tsoro kullum, suna fargaba.
Shine yau a fargaba saka to kaga to Duk wanda ya sanya ma dan adam wannan, sannan ya yi zina da shi ko ya zina da ita, to wannan ya haɗa laifuka na hiraba bayan laifukan zina, sannan kuma ya haɗa laifuka na fashi da makami, wanda yake shi ma akwai babinsa musamman, wanda duk aka ɗauko aka saka a cikin hukubar da za a yi ma wanda ya yi irin wannan aka kama shi.
An cusa musu fargaba.
Sannan ba shaidu ko kuma ainihin wato irin abin da a matakan da ake bi a gane wanda ya yi fyaɗe ba su ake bi ba akwai Yawa, sun fi sauƙi.
Ba su ake wajen tabbatar da zina ba. Ko kuma za a ce matakan da ake tabbatar da zina ba iri ɗaya ba ne da waɗanda ake tabbatar da fyaɗe ba.
Yawa, ana buƙatan wato wanda aka yi masa fyaɗe kafin a yi masa ya ihu ya kururuwa.
Don ya nuna da ƙarfi ne.
Ya nuna ƙarfi ne.
To amma akwai inda ake hana kururuwa, misali inda aka nuna makami cewa ki yi shiru.
Shi ne, to kaga shi ma nuna makamin shi ya tabbatar da kuma fashi ne.
Kaga nan ba sai an yi An mata fashi.
A mata bayan ga ƙwace za a yi mata, kuma an yi ƙwace da makami, wanda yake shi ma hukunci daban-daban ne.
An yi amfani na'am.
Dan fashin da ya ƙwace ba makami hukuncinsa daban ne da ɗan fashin da ya amfani da makami, ya kwata ko ya kwata ba. To kaga shi wannan ya ƙara taɓarɓare al'amarin yadda shari'a za ta yi, wato za ta diran masa, ta ji masa wato ciwon da ba zai warke ba, bai tashi daga jinyarsa har abadan abada.
To malam, da yake in muka bi wato salsalar zinan fyaɗen nan da kashe-kashensa za a cinye mana lokaci.
Na'am.
Bari mu kutsa cikin shirin sosai.
Na'am.
A musulunce, menene ke jan hankalin mutum? Domin muna ganin wannan abun akwai samari, bai bar samari ba, bai bar tsofaffi ba. Abin ban takaici ma za ka ga akwai wani kwanaki da aka kama ana nuna bidiyonsa, ya ce yana da jika bakwai, jikokinsa bakwai, amma kuma ya zo yana zina da yana fyaɗe ma 'yar shekara 10. To kaga akwai tsofaffi ciki, akwai matasa ciki. Wai me ke kawo ana yin wannan mummunan aikin? A addinin musulunci akwai wata mahanga wadda ita ce ke sa mutum yana yin wannan abun?
To kamar yadda na ga maka, kamar yadda wannan wato annoba ce ta game duniya baki ɗaya, haka kuma ta game duk mutane baki ɗaya. A kowane rukunin jama'a na mutanen kirki akwai mutanen banza a cikinsu. Akwai malamai wanda suke amfani da ainihin matsayinsu na roƙa mutane Allah ko yi musu wani magani, su ce musu Ku je ku yi fyaɗe, shi ne za ku samu biyan buƙata.
Ana iya kiran masu waɗannan malamai malam ko kuwa dai Bokaye na matsibbata haka.
Bokaye ne. Sannan akwai malamai musamman waɗanda suke yin ruƙiyya, malaman da suke ɓoyewa da sunan ruƙiyya suna karanta mutane Alƙur'ani. Mafi yawa za ka ga ana kama su suna yi ma waɗanda aljanun suke cewa sun kama su, wato marasa lafiyan da ake kai musu, su yi musu fyaɗe.
Na'am, to ka kuma ruƙiyya ba bokanci ba ne.
Ka gani ko?
Wannan wani lalacewa ne na kanshi.
Saboda akwai wannan al'amari, mutukar an keɓe tsakanin mace da namiji, to ɗayan biyu zai ko a yi zina ko a yi fyaɗe. Sannan akwai kuma bokayen da ke cewar wanda ke neman wani matsayi ko yake neman wata duniya, irin wannan zamani na siyasa da irin wannan zamani na mai mutunci shine wanda ke da kuɗi, mai girma ranka daɗe shine wanda ke da kuɗi, kuma ba a tambayar, ba a kyamar inda ya samu kuɗinsa, sai a ce masa yi kaza.
musamman irin wannan zamani
Wani ma haihuwa yake nema, sai a ce masa sai ka je ka yi ma mahaukaciya ko ka yi ma yarinya karama fyaɗe wadda ba ta taɓa sanin namiji ba. Domin daga cikin abin da shi yake cewa ma waɗannan irin miyagun malaman bokayen, akwai su a kowane addini, cewar a yi zina ko a yi fyaɗe ga wadda bata san namiji ba, maganin ya fi ci. Sannan akwai kuma wato taɓarɓarewar tarbiyya da iyaye ke ma 'ya'yansu. Iyaye yanzu abin duniya kawai suke nema, me zan ba 'ya'yana su ci.
Kamar mu kai ga dalilai ne wannan muna wato ina tunanin don za mu kai ga dalilai wa inda za mu ɗora laifuka, amma muna so mu san Su masu yin wannan abu, masu aikata fyaɗe, akwai wani abu da ke tilas tura mutum, domin ai ana ganin kamar
mafita. su kansu ba su, idan ba su da tarbiyya, haka na faruwa. Rashin tarbiyya, mutum bai san menene haram, bai sani haram ba. Mutum saboda jahilcinsa bai san menene bambanci da dabba ba.
Amma malam, ai tun da wannan abun bai bar malamai ba na addini da na Kirista da na musulunci, Har wani kila daga ruqiya yana iya zuwa yayi fyaɗe, wani kuma daga yana irin malaman nan masu koyar da islamiyya a gidajen manya, sai kaga wani ya buge daga wannan koyarwa kuma ya koma yana fyaɗe da duk irin waɗannan.
Na'am.
Ai kaga kenan za mu iya cewa ba wai rashin sani ba ne.
Ba rashin, wannan kuma rashin aiki da sani ne. Domin alamar ka sani shine ka aiki da shi. To idan ka sani ko baka sani ba, kai aiki irin da wanda bai sani ba, duk baka sani ba. To haka dole akwai jahilci a ciki na rashin sanin menene hukuncin da Allah ya tattalawa wanda ya wannan a duniya da lahira. Wannan yana sa mutum ya ji tsoro, domin sannan da raunin imani. Domin imani kaman polis ne, in ka ganshi ba za ka kare doka ba, to shi a cikin kai ke. Sannan nakan gaya mutane cewar akwai wani hadisi da manzo Allah ke faɗa, kullu sallam yake cewar kullu amrin lam yubda bihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar aw kama qala. Duk abin da ba a fara cewa bismillahi ba kafin a aikata shi, to wannan al'amarin bai da kyau, ba albarka cikin shi. Shi sanya Duk abin da ba za ka iya cewa bismillahi ka yi ba, to ka tabbata Allah ya hana wannan abu.
Ka ko ga ba a fyaɗe da bismillah.
Simple abin nan, wato abin nan, mudu ma'auni ma'auni mai sauƙi
Ita ce ma'auni na halacci da haramcin aiki.
Barawo ba zai ce bismillah ba, dan fashi ba zai ce bismillah da kashe mutum ba, Dan ba zai ce bismillah ko duk abin da ba ka ce, to ka Allah ya hana shi.
Dan giya.
Saboda haka imanin mutum shi zai wato ja shi ga aikata alkhairi da kuma gudun aikata sharri, don ya san makomar wanda ya aikata wannan wajen Allah subhanahu ta'ala.
Malam, wasu na ganin cewa ga mata yanzu waɗanda suke baligai, akwai mata masu zaman kansu wadda sana'a su kenan zina.
Sana'a na'am. Na'am.
To sai ana ganin cewa tunda ko akwai irin wannan na kasuwa, me ya kai mutum mai hankali na zuwa ga 'yar wata 6 ko wata 2 da haihuwa? Anya kuwa, anya akwai babu gushewar hankali a cikin wannan?
Akwai alamar, akwai shi ma ruhi ko dugon hauka a cikin kwakwalwar ɗan adam, ya fita daga layin masu hankali. Komin hankalin da ake kai nashi, to lokacin da wannan abin zai faru hankalin shi ya guce, ya zama dabba. Ko a garke Wata bunsuru yake bin ya kanwarsa ko yashi ko mahaifiyarsa, to garken zai mutu kwanan nan, ya lalace kwanan nan. Ko a garke, balle tsakanin mutane. Shi ya sanya wato Allah subhanahu ta'ala ya yi mugun tattali a nan duniya ga waɗanda ke aikata wani laifin, kamar da idan mun zo bayani za ka gani insha Allah ta'ala. Sannan kuma akwai daga cikin abin da ke iza mutane yin aikata wannan shine sakaka da jama'a suke. Da in ka ga yana sun san kai amini na ne, duk abin da suke za su bari sai sun gaishe ka, ka wuce, sannan su ci gaba da ƙwallo. Dama ƙwallo ce ake ko gare gare. Amma yanzu ba ruwanka da yana.
Tarbiyya ta taɓarɓare.
Babu maganan wata kan zumunta na kula da 'ya'yan makwabta. Kowa gidansa kawai shine duniyarsa. To wannan ma ya taimaka ga idan ka ga ɗan wani ko 'yar wani tana gararan ba ko yana gararan ba a wani wuri, ba ruwanka da shi.
To amma wasu na ma daga cikin masu rubuce-rubuce akan al'amarin fyaɗe.
Na'am.
Akwai wani da ya yi rubutu akan cewa tsadar aure yana ciki. An mai da aure wato ya zama wani al'amari mai wahala wanda matasa da baligai maza da mata suna sha'awa tana kama su, ba wurin sauƙi sha'awar sai a zo a yi ko a yi zina ko a yi fyaɗe, daidai ma abin da ya samu daga ciki.
Yana yawa da haka ne. Yanzu idan mutum yana son aure, akwai daidai da shi, sai dai zare na son auren.
Wurin zaɓe.
Wurin zaɓe.
Da ruwan ido.
Kana son auren jari.
Kuma ita mace tana son Sai ta samu ready made.
auren jari. Na'am.
Na'am.
Sannan da kwaɗayin abin hannun mutane.
Na'am.
Mata suna da kwaɗayin, in gefen mata ne, kwaɗayin abin da ke hannun mutane da ba san halayensu ba, ba san ɗabi'unsu ba, su matse musu har su samu damar yi musu abin da wato suke buƙata da yarda da yarda ko ƙarfi.
Wato an sa ƙarya da Ƙarya da riya.
Na'am.
Sun zo sun hana auren.
Saboda kwaɗayin abin duniya ya saka haka. Domin inda wannan ciwo yake addaban mutane a duniya babu kan Morocco. Kuma ba Morocco ɗin nan ba inda aure yake da sauƙi kamar Morocco.
Na'am. Amma to wani ciwo na fyaɗe?
Na fyaɗe. Ina son baka labari yau ɗin nan Yau in ka je Morocco, amma ba zan ka je kai kaɗai da ko ka tafi da Umar ba da ni ba.
Ga su da sauƙin aure. Na'am.
Ko cikin kwana 7 za ka ga yarinya kana son ta, ka aure ta, ka zo da ita Najeriya.
Wala ina sha zuwa Morocco sosai. Na je Casablanca, na je Marrakesh.
To suna da sauƙin aure ƙwarai da gaske, amma kuma fyaɗe ya zama abin da ya zama ruwan dare.
To amma ai ga Saudi Arabia, aure yana da wahala a Saudiya.
Aure yana da wahala.
Amma ba fyaɗe.
Ba fyaɗe saboda akwai shari'a.
Akwai shari'a. To malam, bari kamun mu je hutun rabin lokaci, bari mu shiga wani nau'in fyaɗe wanda ba safai yake fiɗa al'umma na sanin sa ba, kuma ba a cika damuwa ko magana a kansa ba, domin ya shafi wasu keɓaɓɓun mutane ne kawai. Wato a jami'o'i malam da makarantun ne inda ake samun mata.
Na'am, na'am, na'am.
Malaman makaranta suna amfani da matsayinsu na masu iko na a ci jarabawa ko a faɗi, suna neman mata, kuma waɗansu ana zargin suna tilasta su ba da kawunansu ko kuma su kada su jarabawa. Shin wannan shi nau'i ne na fyaɗe ko kuwa zina ɗai ce?
Wato bayan abin da muka lissafta na baɗe, kuma akwai yaudara. A amince maka har a ɗauki amana a baka.
Cin amana kenan.
Wato akwai yaudara, akwai cin amana.
Ko zamba cikin aminci.
Ko zamba cikin aminci.
Eh, muna iya kiran shi zamba cikin
Akwai ƙarin wannan akan waɗancan
cikin lissafin nau'o'in fyaɗe.
Na'am, akwai wannan. Babu shakka duk wanda aka amince masa ya kusanci iyalin mutum, sannan ya zo ci amanar su irin wannan da yardar su ko da ƙarfi, to wato hukuncin ya fi tsanani a wajen Allah subhanahu ta'ala da kuma a wajen ƙarƙashin hukuma.
Wato da shi da wanda ya nuna mata bindiga ko makami duk ɗai. Don tilastawa ne.
Ko a ma'aikatan gwamnati, promotion.
Da ɗaukar aiki. Da tura mutum wurin
Da NYSC, ko kowace marhala ta rayuwa fa yanzu, ko ina za ka ga ana amfani da wannan matsayin wanda ke sama ya cuci na ƙasa.
In dai an yi bokon lalura, ba a yi ba lalura.
Ko kuma na ƙasa ɗin ya cuci na sama, domin mata ma suna fyaɗe yayi.
To.
Na'am.
Mata suna fyaɗe?
Mata suna fyaɗe.
Ya suke, malam?
Idan yanzu aka samu mutum garsan meme da shi, sai aka samu karamar yarinya, sai je ce ta mashi fyaɗe, sai ce haba, ƙarya kake.
Gaskiya ka.
Amma inda aka sami ƙaramin yaro, aka sami garsan meme mace, kamar yanzu a Ingila na karanta, malamin primary school ce ta ɗanta, ɗalibinta ɗan shekara 12 har ya mata ciki. Kaga ta mishi fyaɗe ne don bai sa abin da yake ba. Saboda haka wanda shekarunsa ba su kai ya san abin da ya kashe mazina ba, sai malaminsa ko na saman shi ya sanya ya ja shi ya yi wannan, to ya yi fyaɗe.
To ina fahimce ka, malam, kenan.
Haka ita mace ma'aikaciya ta ja ma'aikacinta ya yi abin da Na ƙarƙashinta ya yi abin da take so da shi.
ƙarƙashinta. Ko Malama jami'a ta ce ɗalibinta ga abin da take buƙata da shi, ko ya yi ko ta kada shi, kamar yadda shi ma malami namiji yake ce ma mace ko ta yi ko ta wato ana samu a wajen mata.
Duk an samu haka.
Na'am.
Akwai wannan. Akwai wannan. Saboda haka duka shi ma fyaɗe ne. Saboda haka fyaɗe daga maka wato ruwan dare ne, akwai shi nau'i daban-daban daban, sai yadda lokaci ba da magana a yi magana a kansu.
Shirin Ina Muka Dosa ne muke tattauna wannan matsala da ta zama ma al'ummar Najeriya alaƙaƙai, wato ita ce matsalar fyaɗe, kuma muna tattaunawa ne da Sheikh Hussaini Zakariya. Yanzu za mu je hutu rabin lokaci, idan mun dawo za mu bincika ko kuma malam zai mana tsokaci akan shin ina ne laifin a fyaɗe yake, ya aka yi fyaɗe ya zama ma al'umman wannan zamanin alaƙaƙai, me yasa a can baya bai zama ruwan dare kamar yanzu ba, kuma me yasa yanzu ana tare-tara da shi kuma yana ƙara zama kamar wutar daji? Sai ku dakance mu.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi kara mu madadi ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon mu Ahmadi ya Allah. Mai salsabilu mai kausar shalele na wahidi ya
Tuma da shirin Ina Muka Dosa ne muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke birnin Kebbi da Sokoto da Katsina da Kano da Kaduna da Gombe har da birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na yau, wato matsaloli da suka shafi a fitina irin ta fyaɗe a Najeriya, tare da Sheikh Hussaini Zakariya, wanda ba sai an muku bayani ba, ba bako ba ne a filin wannan fili na Ina Muka Dosa. Sheikh, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tsaya a gabar ina ne laifin nan yake, ina za mu iya ɗora laifi a kan matsalar fyaɗe a Najeriya. Ya Allah, muna iya cewa iyaye ne ke da laifi, domin idan aka ce mutum ya yi fyaɗe ma 'yar wata 3 wadda bata isa barin hannun iya uwarta ba, sai ka ce to ya aka yi wannan sakacin? Shin iyaye ne? A'a, riba ana ribata ne? A'a, ana tsoratarwa ne? A'a, al'umma ne da ba sa kyamar wannan abin, sai ka yi abunka kuma ka dawo cikin mutane ka zauna ana haba haba ba a kyamace ka ba? Ko a'a, hukuma ce take da sakaci akan wannan al'amari? Ko ku malaman musulunci, malaman addinin musulunci, ku ne kuka yi ƙasa a gwiwa, ba ku faɗa ba ku mai da hankali wajen faɗakarwa jama'a, ilmantar da su illar wannan mummunan abu ba?
Wato kamar yadda wannan fitina ta zama ruwan dare, to haka kuma ta zama tuwon gayya. Kowa ya kawo gudunmawa ta sakaci shi, ta sakaci na tuka wannan tuwon.
Idan bai ci ba, to ya kawo gudunmawa. In bai kawo gudunmawa ba, ya ci.
To fa.
Ya za a yi mutum ya haifi ya mace ko ɗa namiji ya mishi fyaɗe? Akwai wanda ya fi dacewa, ya fi kusanta da su a duniya cikin maza kamar shi?
Babu.
To idan ya ci amanar da Allah ya bashi ta tarbiyyar 'ya'yansa, to kuma waye ba zai ci wannan amanar ba? Idan ɗa zai ma uwarsa fyaɗe har ta yi ciki, to kuma wane ne uwa za ta amince masa sama da ɗanta? Idan malamin da aka bashi amanar tarbiyyar 'ya'ya, ya koya masa addinin bautar Allah, tsoron Allah da biyayya gare shi, da girma manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ci amanar da aka bashi, to kuma waye malamin boko ne ba zai ci ba? Don haka nake ce muku, makwabta an kama su da 'ya'yan makwabta sun ci amana su. Saboda haka kowa na da laifi.
An kama ya An kama kane.
Na'am.
An kama mutum da kanwarsa, an kama mutum da 'ya'yansa, an kama malami da ɗalibansa, an kama kaka da jika.
To. To. Na'am.
Da mutanen unguwa sun taru sun ma yara maza fyaɗe.
Da muna karantawa ko muna kallo a CNN, muna karantawa a jaridu, a Catholics suna yi a ƙasar Turawa, ana tsaye da malamansu da sauransu. Ashe ga abin akwai shi a nan ba mu sani ba. Wato dama akwai wannan ciwon, kuma rashin sanin ana yin shi, babu kafofin da za a yada ko a ba da labarin ana aikata shi. Domin mene? Akwai kunya da kawaicin waɗanda aka yi ma wannan al'amarin su fito su kururuwa a taimake su ko a kawo musu ɗauki. Saboda sai a bar maganar ta mutu haka nan kawai. Amma ana al'amarin. Saboda haka da malaman da sarakunan da attajiran da iyayen da dangin da matan da mazan da manyan da ƙanana da tsoffin da kowa da ka sani yana da wani laifi gwargwadon irin abin da ya tunkare shi bai magana ba ko bai hana ba a wajen Allah subhanahu wataala, wallahi.
To malam.
Kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kullukum ra'i.
Kullukum ra'in.
Kullukum mas'ulun an ra'iyati.
To haka kowa akwai gudunmuwa da zai bayar, ta kusa ko ta nesa ko gaba ɗaya.
To amma malam, idan aka ce yanzu duka al'umma, wato al'umma ce za mu ce ta gurɓata fiye da, domin tun da ka ce can baya ma ana yi, amma yanzu abin ya fi azama. To za mu ce hukumomi ne suka yi biris da wannan al'amarin, ko a'a yanayi ne na zamani na fita? Domin za mu iya cewa waɗanda mata waɗanda suke baligai, ba mamaki wato sigar fitarsu ta ja ra'ayin namiji ko malaminta ko wani abin nan nata ya yi lalata, ya nemi lalata da ita ta ƙarfi. Duk da dai cewa yanzu ma ga wata masifa mala a ƙauyuka, 'yan ta'adda sai su mamaye garin, sai sun yi lalata da matan garin. To amma dai a nan cikin gari za mu iya cewa shin hukuma ce take sakaci ko al'umma ne ba su tashi tsaye don magance wannan lamarin ba?
Shugabanni su ne ake ba su haƙƙin tafiyar da rayuwar mabiyansu yake a kansu, wanda Allah ya ɗora musu, ko suka nema Allah ya ɗora musu. In an jawo ka, an ɗo an baka wani abu na shugabanci, Allah zai baka gudunmawa. In kuma ka zo ka nema da ƙarfin tsiya ko da dukiyarka ko da ƙulle-ƙulle ka nema, to sai Allah ya barka da baraka. To in ka duba za ka ga cewa yanzu mafi yawan mutane da suke kan madafan mulki da iko, wato ba wai an wato matsayinsu ba ne, ƙoƙarinsu da cancantarsu da dacewarsu ba ne ta kai su wannan matsayin. Mafi yawa za ka ga na san wani ne, ko kuma amfani da wata irin wannan, in mace ce ta ba da kanta, in namiji ne ya ba da kanshi, in mai kuɗi ne ya ba da kuɗi, in mai mukami ne ya yi don ya kai ga manufarsa. Saboda haka sai bara gurbi suka yi yawa, sai suka fara ainihin yaɗo. Domin izina bashi ce, sai ka biya ta. Duk wanda ya zina da wata mata ko wata ya, to sai an yi zina a jikin katangar gidansa, ta shigo cikin gidansa.
Subhanallah.
Saboda haka zina bashi ce, idan ta yi yawa sai ta haifi 'ya'ya, ta haifi jikoki, ta haifi har zuwa menene. To.
To shine muke ganin irin waɗannan masifu kala-kala daban-daban da bala'i. Hatta wannan ciwon na corona ɗin nan yana daga cikin abin da Allah ya sauko mana da shi saboda ya ɗanɗana mana azabarsa. Saboda mene? Saboda mun yi wato mun mai da halas ta zama haram. Ba ma kaɗai, a'a, muna umarni da haramun ɗin. Kasan abu biyu ne.
Wato ana halatta haram. kuma Ana umarni da aikata ta.
Abu ɗaya ne. Abu biyu ne.
Abu biyu ne, na'am.
Mutum ya haram, wannan shi da Allah ne. Sannan ya umarci wanda bai ba yayi a matsayin halas, to wannan abu ne babba.
Amma ai ba a fara wannan umarnin ba yanzu ko?
Yanzu babu clubs?
Eh, akwai.
Akwai clubs na MSM, ya kuma daɗe. Yana da headquarter a wani gari can.
Amma Ai babban club duk yanzu bai wuce talabijin ba, malam.
Nan maza ne ba.
Duk abin da zaka je cikin club ka kalla akwai shi cikin ɗaki, cikin talabijin.
To yana daga cikin dalilan da ya sa jama'a suke yin wannan aikin, kallon mujallu na tsiraici da kallon fina-finai na tsiraici da jin labarai na batsala yana tada sha'awa ta maza da mata a haɗu ana so ko a haɗu da ƙarfin tsiya. To dole ne sai an tankaɗe, an rairaye, kamar yadda na je yau a gidan rediyo da safe cewar akwai wani fim wanda za a saki, amma hukumar sakin filafilai na ji ta ƙi yadda a saki don akwai maɗigo a cikin shi. Wannan abu ya man daɗi ƙwarai da gaske. To haka amma ina daga cikin masu faɗa da mafi sigar fina-finan Hausa wanda ake yi. Saboda mene? Saboda suna tallata batsala a ciki. Akwai ga suna tallata bokanci a ciki, suna tallata tsiraici a ciki, suna tallata kaɗaitar maza da mata a ciki. Don mace za ta zo, ba matarka bace, ba ɗauka bace, a ce matarka ce a ciki. Sannan ga waƙe-waƙe da rairaye. Duk wannan yana ta da sha'awar matasa. Wato sai a yi amfani da wannan, da kuma mai raunin zuciya, alladhi fi qalbihi marad, wanda yake da zuciya a cikin, yake da rauni a cikin zuciyarsa, akwai datti a cikin shi, da abu kaɗan zai je ta mai da hankali, shikenan sai ya zama bai da hankalin gaba ɗaya, sai ya aika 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 kuma wane ne, yarsa ce ko kanwarsa ce ko yashi ce ko mahaifiyar ce ko wace ce, bare faɗa mata.
Wani abu da ban mu ambata ba, wanda nike ganin kamar masana ma suna magana cewa shi ma na ɗaya daga cikin ummul haba'isi, wato baya ga rashin raunin imani da abubuwan da kan lissafa, wato son abin duniya wanda ake sa 'yan siyasa suna zuwa suna aikatawa, ko kuma su neman kuɗi suna aikatawa don neman mulki ko kuɗi, da kuma rashin raunin imani, da kuma fita ta baɗala, da kuma irin rawar da ita kanta media, wato kafofin yada labarai na zamani ke kawowa, musamman satellite da fina-finai. To akwai ƙari kamar ƙwayoyin firgita, malam. Miyagun ƙwayoyi ana ganin suna ɗaya da suna cikin abubuwan da ke kawo gusar da hankali su sa mutane suna aiwatar da wannan fyaɗen.
Ƙwayoyin maye suna daga cikin dalili. Wato dalilan suna da yawa. Kamar nake son ga maka cewa ina bincike akan wannan al'amarin. Malamai sun rubuta littattafai, sun rubuta kasidu masu yawa, amma wato da wuya ka ɗauki kasida ɗaya ko littafi guda ka ga duk abin da kake nema a ciki. To ina neman a ɗan ƙwarya-ƙwarya inda mutum zai iya karantawa cikin lokaci kaɗan. Ina ƙoƙarin in tattace irin waɗannan masailin gaba ɗaya.
Abin da bature ke ce ma summary.
Summary, executive summary, saboda ba lokacin takaita.
Ka takaita takaitaccen bayanai akan wannan Maudu'i.
akan waɗannan. Saboda mene? Saboda wato al'amarin ya addabi duk mai hankali. Duk mai hankali. Akwai waɗanda suna magana saboda sun yi amfani da wannan sun kai ga burinsu. Don me za ka kawo wannan magana? Ko ne ba ku sani ba, ko wani boka ya ce masa idan kai kaza za ka samu kaza, sai ga kai da kake ganin cewa wannan abun laifi ne, ya za ka ce laifi ne bayan shi yayi al'amarin yayi kuma sai ya ci nasara ga abin da yake nema a duniya.
Wasu ma na cewa in ma laifi ne akwai babin tuba.
Shi yasa na ce maka akwai daga cikin masu wanda yadda hukuncin kwaba yana hannunsu, su ma sun yi amfani da wannan zuwa ga wannan matsayin da suke.
Don ka kamar wanda aka ce ya yi ma mahaifiyarsa fyaɗe, ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba a Kano, Kaga wannan da gani ka san aikin ƙwaya ce, ita ce ta narke, don mai hankali ba yanda za a yi, uwa uwa ce, ba yanda za a yi mai hankali ya ma mahaifiya fyaɗe. To kaga wannan duk miyagun ƙwayoyin nan.
Sama da shekara 25 ko 30 ma zan ce, a Saudi Arabia, uba ya mutu ya bar ɗa ɗaya da matarsa a gidan, su biyu ne kaɗai, daga ita sai ɗanta. Sai aka waye gare ta ɗauki ciki, ba sani ba. Ta ji asibiti aka ce kana ciki, ta ce na ban da lafiya. Aka auna aka ce kana ciki, ta ce a'a, mustahil, bai yiwu a ce buna da ciki, ba mai shiga gidana daga nisa ɗana. Aka ce a kira ɗan, aka kira wa ɗan, aka ce masa ya aka yi mamanka ta ciki ba mai shiga gidanku? Ya shiru. Da aka tsananta bincike, ina son ga maka, sai ya mata shayi da daddare, "Mama, shayi?" Ta ce na'am, tayyib. Sai ya kawo mata shayi, ya saka mata abin maye, ta bacci, ya yi abin da zai yi, ya wanke jikinta, duk ba sani ba har ta ɗauki ciki. To ina son ga maka, shari'a ta kashe shi.
A Saudiya?
Saudi Arabia ba wasa. Saboda haka abin bai watsu ba, bai yawa ba irin wannan. Yanzu ko sai ka gudu ka shiga wani gari ma.
Malam, mu dawo ga mahanga ta addinin Musulunci. Da yawa akwai laifuka da ake da mutane ke aiwatarwa, malamai su tsoratar da su cewa tun a duniya fa akwai wani wato sakamako da ke fada ma mai aiwatar da irin wannan laifi. A shin shi mai faɗi tun a duniya akwai wani sakamako da addini ya ambata wanda zai iya kama mai fyaɗe da wanda ya taimaka? Domin misali ai akwai la'ana ga masu shan giya misali, ko da mai gurzata da mai dakwanta da mai saidata da sauransu, an yi la'ana a kai. Riba shi ma an yi la'ana a kan mai ci da mai bayarwa da mai har ma mai rubuta, ko har da shaida ma, wanda ya yi shaida za a ba da riba, akwai la'ana a kai a addinance. To shi kam mai fyaɗe shi ko akwai wani abu da ake tunanin zai same shi, ko wani ƙauli ko wata la'ana ko wani abu da ake ganin tun nan duniya a kansa, ko a'a sai dai mun haɗu?
To kasan fyaɗe da Larabci ana kiran shi iktisab. Iktisab wato ƙwace ko amfani da ƙarfi zuwa ga cikar buri na saduwa da mace ko namiji. Don haka sai aka cire shi daga cikin babin zina kawai zalla, aka sako da shi babin fashi da makami, hiraba. Dan fashi ko Allah ya siffanta shi da wanda ke yaƙar Allah da manzonsa da kuma watsa ɓanna bayan ƙasa. Laifi uku. Ya watsa ɓanna bayan ƙasa, bayan kuma ya yi ma Allah fito na fito, sannan ya kare dokokin da manzo Allah shi daga Allah subhanahu wataala. To wanda duk yayi ma Allah haka, to ai in akwai wani abu wanda ya wuce la'ana, wato ya kai ga wannan fagen. Don haka aka ce wanda ya yi wannan akwai abubuwa guda uku ko guda huɗu ko guda biyar da za a yi mishi.
Mai fyaɗe.
Mai fyaɗe.
Na'am, to mu ji su, malam.
Idan ya fyaɗe da lalama, wato yaudara.
Bai sa makami.
Bai sa makami ko ƙarfi ba, da yaudara.
Wato irin na malaman makaranta kenan.
da cin amana Da cin amana. A wannan cin amana shi ma ya amfani da ƙarfinsa, ya sa ƙarfi.
Eh, ya sa ƙarfin ikon da
Akwai ƙarfi na ƙarfin da akwai ƙarfi kuma na mulki da iko. Yana da ƙarfin ya kada ita ko ta yi nasara.
Amma yaudara na ba abin da ba zan maki haka ba.
Da ko su da ba da ko alewa.
Oh na'am.
Ƙananan yara.
Oh na'am.
Ko tana cikin talauci, ce zan baki jari.
Ko ya rarrashe ta Ta amince ce babu.
Zan baki jari. Duk wannan ka gane ko? Ba mutum bai amfani da barazana ba ya yi wannan.
Amfani da wani abu Na kwaɗaitarwa.
Da barazana. To wannan za an ba da damar a kulle shi rai da rai.
Hukuncinsa.
Hukuncinsa, kada ya fito har abadan abada.
Wanda ma bai nuna ƙarfi ba ke.
Na'am. Wanda ko nuna ƙarfi ko matsayinsa ko kuma makami.
Wasu malaman jami'a da 'yan ta'addar masu shiga ƙauyuka.
To abubuwa guda uku za a yi masa. Ɗaya uku. Na farko, a kashe shi, ko harba da bindiga, ko shaƙewa ya mutu, ko ratayewa. Wato An yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire shi, inda ake yi a tsire shi.
A tsire shi. A Ajiye, kowa ya zo ya gani.
A tsire shi. Ko kuma daga cikin damar da aka ba alkali ya amfani da ta'aziri, an ba shi dama ya amfani da ta'aziri, wato ya yi hukunci wanda ya dace da wannan matsayin na wannan laifin a wannan lokacin. Saboda mene? Akwai wata magana da ake danganta ta daga da Umar bin Abdulaziz, wanda ke cewa tuhrafu lin nas aqdiyatun bi qadari ma hadathu min al fujur, wato ana kirkiro sakamako ko kuma uquba ga mutane gwargwadon abin da suka kirkiro na laifi. Sai a musu wannan. Saboda haka sai ana iya reda mazakuntansu.
To, kamar da yawa da gwamna yan rufa ake cewa a dandake su.
Na'am. Yana ciki, ko dandaka ko reɗewa gaba ɗaya.
Eh, ai duk guda ne, dandaka abin nan, a cire wannan abin nan mazauna din.
Gaba ɗaya, marena.
Maraina, na'am.
Eh, ana cire, ana yi wannan, ana kuma yanke azzakarin gaba ɗaya.
Kamar yadda muka ga wani bidiyo daga Somalia.
To, duk ana yin wannan, wato an ba alkali damar ya amfani da abin da ya dace
a tunaninsa, wanda zai zama uquba ga mai.
a tunaninsa akan Uquba, gwargwadon matsayin wanda ya laifin, gwargwadon irin hukuncin da za a yi masa, amma kada ya wuce waɗannan abubuwan, ma ya ƙara, kada ya gaza waɗannan abubuwa ɗin ya ƙara.
To amma an ce zina tana sa talauci, tana sa abubuwa da dama a rayuwar duniya. Kuma wanda ya yi za a yi masa da sauransu. To, shi ka mai fyaɗe fa, shi kuma akwai wani abu da ake tunani?
Shi mai Mai fyaɗe shi ne ba a yi ma wadda aka yi fyaɗen ko wanda aka yi mai fyaɗen hukunci.
Hukunci, na'am.
Ba mishi hukunci mutukar babu wata ba, mutukar akwai wata alamar ta cewa da ƙarfi aka yi masa.
Na'am. Indai an shaida da ƙarfi ne
Shine alamar an ji mai ciwo ko an ji mata ciwo, da alamar wani ya kushi ga wanda ya yi aikin, ko cizo, ko kuma ainihin ɗaure baki, ko wani abun nan, ko amfani da makami, ko wani abun nan duka.
Ko barazana.
Wannan Ko barazana.
Irin ta malaman jami'a da waɗansu.
Tambaye ta me ya miki, yayi kaza.
Ba ta garin malaman jami'a suna wannan barazana.
To kaga, to duka malaman nan, duk wanda ya wannan haka ya kamata a kashe shi.
To malam, da yake dai yanzu lokaci yana hararan mu, duk mun tattauna wannan abun, duk da dai kam wannan fili da wannan shiri na yau ba zai ishe mu mu wacika cikin wannan fitinannen matsala ba, amma akwai me mafita ga wannan fitina da ta faɗa ma al'umma?
To, abu na farko, tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Domin idan akwai laifin da baka jawo shi bai shafe ka. Akwai fitin da za a jawo baka cikin wanda suka jawo ta, amma ta shafe ka. Saboda haka maganin wannan fitina shine komawa ga Allah subhanahu wataala, shine wato tuba. Abu na biyu, malaman addini su riƙa ba da ilimi na tsoron Allah, ba na burgewa ba. Ba ka zo ka ba mutane labarin wani sahabi, ko ka ba su labarin wani mutum, ko ka burge.
Ko a yi ta wa'azi akan aƙida da ganin laifin wannan da wannan, ga masifa cikin al'umma.
Laifi na tsoron Allah kai ɗaya ne da hasan da kuma haƙoƙin mutanen da kake mu'amala da su. Mai haƙoƙin iyayenka a kanka, haƙoƙin iyayenka a kanka, haƙoƙin makwabtanka a kanka, haƙoƙin matanka a kanka, haƙoƙin abokananka a kanka.
Wato tauhidi Da zamantakewa Da mu'amala.
Mu'amalat. Mu'amala.
Tauhidi da mu'amala.
Mu'amala, wannan su ne suke gyara mutane. Tauhidi da mu'amala ke gyara mutane. To idan malamai suka kuma suna yin wannan akan a kowane madafu nasu, to Allah zai kawo sauƙi bisa ga wannan.
To su al'umma unguwa da inda ake ya me za su yi, ya za su yi da mai fyaɗe? Mai musulunci ya ce a yi ma mutumin da cikin unguwa an shaida cewa yana yi ma mutane fyaɗe, ko maza ko mata?
Yau an kama shi, an kashe shi, ba shi kenan ba.
Eh, to ai ka ga yanzu yadda
An kama shi, idan ƴan uwansa ya ma danginsa ya yi mawa, kamar ɗa ya ma uwarsa, ko uba ya ma ƴarsa, bayan an kashe shi kuma dukiyarsa da ya bari ba gado, ba su da gado a cikinta. Ta zama dukiyar gwamnati, saboda ba musulmi ne shi, an kashe ba musulmi, an kashe ba musulmi ba. An taɓa samun irin wannan al'amarin ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aiki wani sahabi ya ce ka tai ku je a je a yi masa rajamu, sannan a kawo dukiyarsa ta shiga cikin baitul mal.
Eh, to amma ina nufin su al'umma yanzu, misali a ce wata unguwa ce, sai aka samu wani mai fyaɗe wanda tunda yanzu kaga shari'ar kisa a Najeriya Ba yin ta ake ba. Wani ma ko kotun ba za a kai shi ba, sai wani ɗan siyasa kansila zai je ya belo shi, ko ɗan majalisa ya ce a sake shi, mai shari'a ya sake. To mutanen ni da kai a cikin unguwa, mai za mu yi masa shi?
A to ai ka ce a musulunci wannan, ka ce a zamantakewa da ake wannan baragada da sauransu.
Eh, to ai ka san ko a musulunci ni bani da iko, kai baka da iko. Idan masu ikon zartar da hukuncin sun kasa, an bar shi da ransa.
Na farko
Ni musulmi, kai musulmi, shi musulmi, wace mu'amala za mu yi da shi?
Idan yayi nadama, ya kyautata halayensa, babu laifin da mutum zai yi tuba zuwa ga Allah wanda Allah bai gafarta masa ba, matuƙar yana numfashi. Idan ya tuba ya gyara halayensa, shikenan ya shigo cikin mutane.
Amma kafin ya tuba muna da damar mu kyamace shi.
Kafin ya tuba, Oh, definitely, ƙwarai ma kuwa. Ba ai ya zama fasikin da ba za a yi mu'amala da shi ba gaba ɗaya.
Wanda mai ahalar yake cewa suhubatun fasikan.
Na'am. In ya zo ma a kore shi cikin mutane, ta shigon waje. Duk abin da ya kamata a mishi na cin mutunci da kaskantaka ya halatta ya masa wannan, matuƙar bai tuba ba. A bashi da wannan tsakanin mutane ya sannan idan ya mutu kuma kada wani limamin gari ya je rufe shi, balle mai sallar
A bar la'anannu irin shi.
A bar gafalallun mutane na abin nan su je su ja shi su kai shi bola su rufe shi can can can.
Wannan ko shakka babu zai sa sauran mutane su shiga taitayin su. Inda aka ga wani ya mutu, aka ga 'yan daudu da karuwai da 'yan ƙwaya sun taru su za su yi jana'izarsa, ina ji zai sa wanda ke irin wannan halin ya shiga taitayinsa.
Ya kware da gaske. To wannan kenan, wato jama'a su yi ma kansu wato hukuncin da ya dace da su, domin mu abin nan mutanen gari ba mu da ikon zartar da wani hukunci wato wanda a shugabanni ne ya kamata su ya wajiba a kansu su zartar da shi. Amma idan akwai hukuma wadda za ta yi, to dole ne a yi wannan abin. Sannan duk wanda aka yi masa fyaɗe ko aka yi mana shi fyaɗe, kada a yi shiru, kada a yafe.
Yafiya ba ta
Ba maganan yafiya, ba maganan rufe asiri, babu shi.
Na'am, a musulunci.
Domin fitina ce, gobara ce. Kamar mutum ne ya ɗauki maciji ya saka cikin ɗaki, ce ba zai ɓoye shi kada sare mutane. To idan ya girma shi zai fara kashewa.
Tabbas.
Saboda a faɗa hukuma ta ji, a sani kuma don kowa ya guje shi. Wato ana cewa uzkurul fajira lima fihi kay yahdarhu nas. Wato idan akwai wani mugun mutum wanda yake yana daga cikin miyagun mutane, a yi ma jama'a, wato a jamu jama'a kunne cewa wane fa kaza ne halinsa.
Masu kallo da sauraron mu, tattaunawa mu a kenan yau a wannan shiri na Ina Muka Dosa tare da Sheikh Husaini Zakariya. Da fatar wannan shiri ya ilmantar, ya faɗakar, kuma jama'a sun gargaɗu da abin da ke faruwa. Ubangiji Allah ya mana magani. In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Da wannan nake cewa a madadin Sheikh Hussein Zakariya da ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai kamar yadda kuke jinsa da kallonsa, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.